Ramadan da muke Alhamdulillah, a yan uwa musulmi na wannan mahalli, kamar yadda aka saba cewa yan uwa musulmi ma abota harka islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sama'atu Ibrahim Zakzaky Hafizahullah sukan tsaya a wannan mahalli Juma'a su tunatar da yan uwa musulmi dangane da wannan addini na mai faɗi, wanda yake Allah madaukakin sarki yana cewa fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar, tunatarwa na amfanar da mu'minai. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun. Lalle al'umma a cikin ku ta zamo wal takum minkum ummatun, wato a cikin ku a samu wata al'umma ta zama aikinta shine tana kiran mutane zuwa ga alkhairi, sannan tana horo da kyakkyawa, sannan tana hani da mummuna. To masu wannan su ne masu rabo. To da haka mu tunatarwar da mukan yi ma juna da ƴan uwan musulmi ba muna yi ne a matsayin su ba su sani ba, ko kuma a matsayin dan mun fi su sani. A'a, aƙalla muna ansa umarnin Allah ne na cewa a tunatarwa. Sannan na biyu, muna kwaɗayi mu shiga cikin rukunin waɗannan da suke da rabo ɗin, waɗanda Allah ya zayyana su a wannan ayan da na karanta cewa suna kira zuwa ga alkhairi, suna horo da kyakkyawa, suna hana mummuna, waɗannan su ne masu rabo. To muna fata mu zama cikin waɗannan masu rabo ɗin. To shi yasa mukan yi amfani da duk wata dama da muka gani ta haɗuwa da mu da sauran yan uwan musulmi, sai mu tunatar da kawukanmu, musamman a irin wannan zamani ɗin da al'ummar musulmi suka shiga cikin halin tasku na maƙiya addinin musulunci. Duk inda suka ga wata kafa da musulmi suke, to ƙoƙari da fatansu shine su ga cewa sun haifar da ruɗani, sun haifar da rikici, sun haifar da rashin yadda da juna, sun haifar da gaba, sannan sun samar da waɗanda kan fitina al'ummar musulmi ɗin da kashe-kashe. To in akwai wani lokaci da ya fi kamata ya zama ana tunatarwa tsakankanin al'ummar musulmi, to babu kaman irin wannan lokaci ɗin. To don haka za mu yi amfani da wannan dama da lokacin da muke ciki, musamman na kammala azumin watan Ramadan ba daɗewa, wanda yake shi azumin Ramadan kamar makaranta ce, madarasa ce, kuma duk lokacin da mutum ya je makaranta ya dawo na addinin musulunci mai faɗi, sai aka kira sallah. Zan dora daidai inda ina ba da misali da abin da wata shugaba daga cikin ƙasashen kafirci kafirai na duniya, wato Angela Merkel, shugabar Jamus, take wa musulmi gori cewa lokacin da manzon Allah ya zo, to mutanen shi sun kori musulmi, su suka ba shi mafaka. Wato tana nufin kiristoci, saboda tana magana akan tarihin Najashi. Sannan kuma ta ce yanzu ba za ka fahimci me musulunci musulmi suke nufi ba, saboda za ka ga ga wani da takobi yana Allahu akbar, kuma yana saran wani, shi kuma yana Allahu akbar. Wato mai saran yana kabbara, wanda ake sara ma yana kabbara. Kun gane me take cewa? Irin waɗannan wanda ake kirkira a cikin musulmi suna kashe juna, to tana magana a kansu ne. To abin da nake cewa shine, anya kuwa har yanzu muna akan wannan koyarwar da manzo Allah ya mana? In muna kanta, ya akai a wancan lokacin ba samu irin wannan fada da junan ba da sunan yan uwa musulmi, amma yanzu aka samu? Alhalin musuluncin nan iri ɗaya ne, saƙon ɗaya ne, mai saƙon ɗaya ne shine Allah subhanahu wata'ala, ɗan saƙon ɗaya ne shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma shi ya koyar da yadda addinin musulunci ne yake, kuma shi ne muke ta tutiyar muna riko. Amma yanzu al'amarin mu ga yadda ya zama, ya zama faɗa da juna. Yanzu na ban ba da misali ne, ni ba ko ne a nan, amma na san yanzu ban da wannan masallaci na ya wani masallaci na juma'a nan garin, ko shi kenan.
Kuma wannan ba cika yi ba. Kuma tayo wanda aka ware banda wannan, an ware shi ne a matsayin waɗanda ke sallah a nan su ba musulmi ba. Me ya haifar da wannan? Tun farko aje koyarwar musulunci gefe da muka yi, wannan jagorancin irin na manzon Allah sai muka ajiye shi. Inda makiya suka yi mana dabara, suka anshe mana ruhin addini din, koyarwar musulunci da dokokin musulunci, suka ba mu wani abu daban wanda ya zama yanzu ba ka jin cewa musulmi ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Sai ya zama aka rarraba mu, aka mai da mu ƙasashe. Yanzu in ka shigo ta nan za ka shiga jamhuriyar Nijar, ba inda za ka wuce ka ga nan ya sha bamban. Garuruwan iri ɗaya, mutanen iri ɗaya, ko ba lura ba, yaren iri ɗaya, addinin iri ɗaya, amma an raba su an ce su ba ƴan uwan juna ba ne. Amma an ɗauko waɗansu waɗanda ba kalar ku ɗaya ba a ido, ba yaren ku ɗaya ba, ba addinin ku ɗaya ba, ba al'adun ku ɗaya ba, an ce ku su ne ƴan uwanku. Kuma kowannen mu yana ji a ransa cewa wai wannan shine ɗan uwan shi ɗan ƙasarsu, amma wannan musulmin ɗan uwan shi ba ɗan uwan shi ba ne, wai shi ba ɗan ƙasarsu ba ne. Idan waɗansu sun ce mana haka, to addinin musulunci ya ce mana haka? To me yasa za mu aje addinin da koyarwarsa mu ɗauki wani abu daban? Dole ko mu samu kanmu cikin matsala. Yanzu muna kallo gashi shugabannin da da hannunmu muke zuwa mu bi layi, mu sha rana, ruwa ya doke mu, mu jefa musu ƙuri'a. Da su ake amfani maƙiyanmu su shigo su samar da masu faɗa da ƴan uwansu musulmi, su kawo musu makami kuma su dinga bi suna kashe mutane. Na san yanzu a nan garin wallahi in na rantse ba zan yi kafara ba. Ban san ba a san ɗan iya mutanen da irin wannan kashe-kashen ya ritsa da ƴan uwansu na jini ba. Kuma ba wani dalili, a nemi dalili ba shi. Kuma ba komai ya haifar da wannan ba, face mu sakin koyarwar da muka yi, sai Allah ya sallaka makiya a kanmu. Ya zo a ruwaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan mutum ya san, duk wanda ya san Allah sai ya saba mishi, wa ake kaddara ya san Allah a cikin mutane? Musulmi. To manzo Allah ce duk wanda ya san Allah sai ya saba ma Allah, to Allah zai sallada wanda shi bai san shi ba akan wannan wanda ya san Allah ya saba ma Allah. Idan kuma shi wanda ya san Allah sai ya roki Allah, to Allah ba zai karɓa mishi ba. Wannan daga manzon Allah. Me ya bambanta halin da muke ciki da wannan ruwayan ta manzon Allah? Mu a matsayin mu na musulmi duk abin da za mu faɗi za mu ce Allah, amma fa mun saba ma Allah, koyarwarsa mun aje ta gefe. Wannan wahalar da manzon Allah ya sha, wahalar da sahabban manzon Allah suka sha don wannan musuluncin ya zo gurin, sai muka yi butulci, sai muka ɗauka wannan ba komai ba ne, sai muka watsar. Yanzu tsakanin mu da addinin musulunci a suna sai abin da bai da haɗari. Yanzu kila da za a sanarwa ce yau hukumomi sun ce kada wanda suka ga ya je masallaci akwai haɗari, shi kenan. To sai malamai su shigo su yi musu jawabi su ce ai dama shi ad-darurat tubihul mahdurat. Musulunci dan zaman lafiya ne, in ba zaman lafiya ba za a iya yin shi ba. Saboda haka ku yi haƙuri, radda aka ce a yi sai a yi, ba haka za a ce mana ba. To haka kawai wata manzo Allah in aka yi musu barazana bari suke. To a ce aka mu kwaikwayi annabi. Ayoyi musamman a Alƙur'ani wanda aka ce mu kwaikwayi manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Kyakkyawan misali ya ishe ku ga manzon Allah, ga mai ƙaunar Allah da gidan lahira. Irin yadda annabi ya rayu shi haka za ku. Dan haka ne aka aiko shi. Da ba dan haka Allah na da iko ayoyi su sauka ya sa mutane fahimtar yadda za a aikata ayoyi, amma bai haka ba. Sai ya zama a cikin kowace al'umma zaɓar wani yake ya shirya shi sai ya turo shi. Kun san ma'anan zuwan annabi a tsakanin mutane, kamar an yi shela ne an ce ya ku mutane, kamar dama ba akwai ayoyin alkur'ani ke suke cewa yawan nasu ba, ku yi kaza, ku yi kaza. To ma'ana shine kamar an yi shela, ya ku mutane kuma hankalin ku, duk mutane sun biyo. Sai Allah ya daga hannun ma'aiki, kun ga wannan eh, kun gan shi da kyau, kun san shi eh, to zai shiga gaba, duk abin da kuka ga yayi ku yi, duk abin da bai bakar ku yi. To ma'anan aiko annabi kenan. To dan Allah mutane haka muke yanzu. Al'ummar musulmi za su zama kaman akushin abinci a gaban mayunwata.
Wannan ya kira ce mutane sun kwana sun wuni ba su ci ba, sai aka kawo wani abin cewa Ramadan a ga al'ummar musulmi. Allah ta'ala na cewa kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wato an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suke gabaninku, ko dan ku samu tsoron Allah, takawa. To shi tsoron Allah shine abin da yake kiyaye mutum daga saba ma Allah, sannan yake taimakon mutum akan kuma ya bi Allah sau da kafa. To da haka a irin wannan lokaci din yana da kyau sai mu bita mu ga cewa irin wannan takawan ta mun haɗu da ita ko ba komi. Shi wannan saƙon, wato addinin musulunci, ba yanzu ne aka aiko da shi ba, ba yanzu ne ake koya wa ma'abotan shi su yi shi ba, a'a, ya an riga an yi shi a aikace. Shi manzon da aka aiko, Muhammad bin Abdullah, tsira da amincin Allah su karewa gare shi da iyalan gidan shi, mutum ne ɗan uwan mu irin a surar jiki, a ɗabi'a ta ci da sha da rashin lafiya da warkewa. An gane? To da haka ne zama da ya zo da saƙon nan, ba ya zo ne kawai ya karanta mana ya ce an ce ku yi kaza ku bar kaza, in ya gama sai ya tafi ba. A'a, yana aikatawa ne mu gani, saboda yadda zai zama kenan ko da baya nan to ba mu da mushkila, ya riga ya nuna mana a aikace. To shi kuma al'ummar musulmi sai su riƙa dubawa, su riƙa yin bita, su ga cewa rayuwar da suke ta yi kama da irin wannan rayuwar wadda manzon Allah ya koyar da musulunci a aikace, ko rayuwarsu ta canza daga irin wannan rayuwar da ma'aiki yake yi. Misali da zan bayar a nan ko misalsalai, za mu ga cewa lokacin da aka aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita wannan duniyar tamu ya same ta ne suna zaune barkatai, wato ba su da alƙibla, ba su da magana da murya ɗaya, kowa yana nashi abu daban. Irin abin da Bahaushe ke cewa zaman yan marina, wanda ya kalli nan, wanda ya kalli nan, ba su da alƙibla guda. To da manzo Allah ya zo sai ya ƙoƙarin kiransu, mushrikan Larabawa da musulmin Attaura masu riya suna addinin Isa a Musa, da musulmin Injila masu riya suna addinin Isa, tun da dama a cikin saƙunansu su wayannan masu addini, wannan addinin nasu zai zama addinin bauta ma Allah ne matsawan Annabi Muhammad bai zo ba. Amma in ya zo to su ajiye wannan, su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen taimaka ma nashi saƙon ya kai gaci. Saboda haka to da manzo Allah ya zo sai yana kira wanda ya fi na gwamnati, yana daji ya koyi harba makamun, ya iya training, ya san wayannan abubuwa din. Wallahi kai ka san wannan abun ƙarya ne da sanin mahukunta. Saboda haka ba ranar da za mu fita daga wannan sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun koma matsarin nan na Allah wanda muke tsoron kada mu ce za mu bi shi a zalimai su yi ta a kanmu. To yanzu mun bar shi sun yi ta a kanmu. Yanzu a zaliman da kake bi da yawan mutane, na ji wata mata a BBC a jihar Katsina, an kai hari ƙauyen, an yi ruwan shuka a ƙauyen, ruwan shuka na farko, sai duk mutanen garin suka fita shuka. To mu can kun za da amfani da shanu na huɗa. To duk wanda suka fita huɗar shanu a garin ranar, wani gari ana ce mishi Yar Garu a Batsari Local Government, Batsari Local Government kusa da Katsina ne, ba nisa, yamma da Katsina. Da duk wanda ya fita da shanu ranar, ko dai an kashe shi ko ya gudu ya bar shanu. Gaba ɗaya gare manan da aka fita da su huɗa, gaba ɗaya ran nan ne da aka ƙwace shanu aka tafi daji aka kashe sama da mutum 20. Mutanen suka ɗauki gawawwakin suka kai ma hakimin su cewa to gashi. Ya ce ba abin da zai iya wuce Katsina, ku kai ma sarki. Suka je suka kai ma sarki, sarki ya ce a me zan iya yi, ku kai wa gwamna. Aka kai wa gwamna, ya ce wallahi ba abin da zan iya yi, amma ku yi haƙuri zan je in gaya wa shugaban ƙasa. Wannan na gaya muku reality. To sai ana fira da wani ɗan garin, ya ce sojojin da ke garinsu sun fi 500 wanda ke Batsari, amma kowajen gari ba su zuwa. Gonakin da aka yi wannan kai harin aka yi kashe-kashe bai wuce kilomita 3 daga Batsari ba, amma ba wanda ya je. Sannan wata mata Ta ce yanzu rabanta da mai gidanta ya fi wata 4. Ita yanzu gudun hijira take, ba ta san ina mai gidanta yake ba. An kashe wasu 'ya'yanta, yanzu an batta da ƙanana mutum takwas. Bara take don su ci abinci, in ta je wani gurin ta bara hararta ake. Ta ce kuma mutanen nan su suka matsa mana he mun zaɓi shugabansu Buhari lokacin jefa ƙuri'a, shi muka jefa ma ƙuri'a. To wani takaici ya wannan, da wanda kake ƙauna ya ha'ince ka, ya zalunce ka, da wanda dama can abokin gaban ka ne ya zalunce ka, zaluncin wa ya fi sauƙi kuma zaluncin wa ya fi zafi? Kun gane me nake cewa? Masoyinka ya zalunce ka da maƙiyinka ya zalunce ka, wanda zalunci ya fi zafi? To mutumin da ka je kai wahala, ka bi layi, ka samu ƙuri'a, ya ba da dama ka zo ana kashe ka, aka hana ka hanyar tattalin arzikinka, aka talauta mutane. Ta ce bayan an yi wannan kashe-kashen, aka buɗe inda abincin su yake, aka ƙona, aka lalata. Saboda haka al'umma musulmi, haka za mu zauna yaƙi ya ci mu har gida. Shi ɗabi'an Allah yadda take, idan ka riƙe shi to sai ya zama tare da kai. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
فهو يجعل له
To a cikin wannan wane muka yi? Dogara da Allah muka yi? Eh, ko tsoron Allah muka yi? Ba ni ɗaya ba. Saboda haka dole maƙiyan mu su sallada a kan. Saboda haka a ƙarshe, a mutane sun san ni ba ko ne ko daga yare na. To abin da ke tafe da ni ta ɓangaren mu ɗan uwa ma abota harka islamiyya, kun san akwai abin da muke ce ma Abuja Struggle. Yanzu harka islamiyya mafi yawan ɓangaren gudanarwa na Abuja. Amma muna muzaharorin yau da kullum, kuma kun sha ji da gani yadda azzaluman mahukuntan nan wannan zaman namu a Abuja ya ɗaure musu kai, suna jin haushi, suka yi duk abin da za su wajen su hana, kuma ba sun haƙura ba ne. Har yanzu suna ta yunƙuri za su yi mummunan aika-aika don su dakatar da wani abu da ke faruwa. To tsawon lokacin nan da waɗannan abubuwa suke faruwa, muna da mutane yanzu da yawa wanda suna kan layin kai su asibiti a yi musu aiki. Har yanzu tun tattakin, tun wannan buɗe wutar na tattaki, har yanzu muna da waɗanda wasu ba sa iya tafiya. Abubuwa sun tushe mana, mun rasa yadda za mu. Masu asibitoci suna bin mu basussuka, masu a kotuna, lauyoyi wanda ake kama mutane. Daga fara Abuja Struggle zuwa za kama kusan mutum 1000. Akwai ran da ya kama mutum, akwai ran da aka kama wajen mutum 300. To da an kama an tafi, to sai mun je mun nemo lauyoyi su bi kadi, su je police station su yi magana, a je kotu, tsaya a kotu a ba da su, an gama shari'o'i suna ta bin kuɗaɗe. To sai muka ga tunda wayannan da ke Abuja nan ba su kaɗai ba ne yan baraza, kai wanda ke Abuja ma ba su kai 1 bisa 10 yan uwan da suka yi intima'i zuwa ga da'awan Sama'atu Sayyid Ibrahim Zakzaky ba. Kuma ba ma jin cewa akwai wani mutum da yake jin shi ma abokin harkar nan ne, za a ce ya ba da taimako akan wani abun da jagora yake da cikakken goyon baya da ɗaurin gindi a kan shi, ya zama shi bai iya yin wani abu ba. To shi yasa ya aka ce mu fito mu sanar da su ƴan uwa ɗin a duk inda suke cewa wannan harkar ta Abuja tana buƙatar tallafi na biyan basussukan asibitoci da kuma yi ma sauran waɗanda suke buƙatar a yi musu aiki, a yi musu aiki, sannan a lokaci guda da me, sannan da kuma ci gaba da gudanar da wannan harkar ta Abuja. Wannan dalilin yasa aka ce mu zo nan. Na zo Sokoto jiya, yau ga ma'anan, kuma za mu wuce wani wuri, za mu wuce wasu wurare ma daga nan, mu yi ma 'yan uwa irin wannan shela ɗin. Saboda haka a nan sai aka ce to mun zo nan masallaci mun yi tunatarwa, to a masallacin sai in gabatar da wannan buƙata ɗin su 'yan uwa, kowa sai ya ƙoƙari ya abin da zai iya yi ya tallafa ma harkar Abuja, Abuja Struggle. Ko ba lura ba, wannan shine makasudin zuwa na, na zo in sanar sai su kuma shi kuma malam da abin da aka so sai an yi sallah sai a kira 'yan uwa sai mu haɗu a wani wuri. Ai ce a to maimakon mu wani aiki biyu, tunda za mu haɗu a nan, to a zo nan kawai sai a tallata, shikenan kowa sai abin da zai iya yi, shikenan kawai kowa sai kama gaban shi. Saboda haka wannan shine dalilin zuwa na nan wurin. Saboda haka sai aka ce a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Na zo wannan issue din, to amma tun da ya dace da Juma'a, to mu zo masallaci sai mu tunatar da juna. Saboda haka muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya mana jagoranci. Zan ba shi Malam Siraji, wanda yana da duk ƙarin bayani akan wannan abun, sai ya ƙara da 'yan uwa ƙarin bayani, sai 'yan uwa su yi abin da za su. Assalamu alaikum.